'Yar Shugaba, babi na 21.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai martaba ya ce, "Ka kyauta Shirim, yanzu amanar da muka baka kenan? Ka ci amanata da zumuncinmu. Ban taɓa tsammanin haka daga gare ka ba." Cikin kuka Shirim ya ce, "Baffa na, ku yafe min, sharrin shaiɗan ne." Mai martaba ya katse shi ya ce, "Yi min shiru, mutumin banza kawai. Yanzu ya aka yi ka yi aure har ban sani ba? Wasu iyaye ne ka samu suka jagoranci auren?" Cikin tashin hankali Shirim ya ba su labarin yadda aka yi aurensa da Safina. Jikin kowa ne ya yi sanyi jin cewa Mami ita ce ta goya masa baya wajen yin aure. Ammi cikin faɗa ta ce, "Ai dama Hajiya Sa'a, na daɗe da sanin yayana bai yi sa'an mata ba. Kin cika kyakkyawar makira mai raba kan zumunci. Ina ce ke ce kika matsa kika hura wuta don ganin Shirim ya auri Basma. Ashe da mugun nufi a ranki. Sannan har kina goya wa ɗanki baya ya auri wata. Tun farko da ya nuna baya son Basma, me yasa zaki matsa ya aure ta? Da mun san da haka, wallahi da ba za mu taɓa bari ya auri Basma ba." Mami ne cikin tsiwa da makirci ta ce, "Ya ishe ki Hajiya Fatima, ba zan ɗauki cin fuska ba." Mai martaba ne ya daka masa tsawa ya ce, "Mutumiyar banza, dama duk cikin gidana ke ce mai bani matsala. Kuma ki sani kamar yadda kika haɗa auren Shirim da waccan yarinya, to tamkar kin datse igiyar aurenki ne, saboda kin san bana son zama da munafuki mara tsoron Allah." A firgice Mami ta ce cikin kuka, "Haba mai martaba, tuba nake, don Allah kar ka min haka. Na san na yi kuskure, ba zan kuma haka ba. Ka ƙara haƙuri da ni, don Allah ka gafarta min, zan gyara halina." Sai ta kai kallonta ga Shirim ta ci gaba da cewa, "Kai Shirim, maza ka saki Safina don mai martaba ya maida aurena." Cikin faɗa mai martaba ya ce, "Kar ka kuskura ka furta saki a kanta, domin wallahi sai na saɓa maka. Aure dai ka riga da ka yi, sai ka san inda za ka aje musu yarinya, kuma ba dai gidana ba. Sannan in kika sanya Shirim ya saki yarinyar mutane, wallahi sai na tsinke duk igiyar aurena da yake wanda ya saura a kanki." Abba ne ya katse shi da cewa, "Haba mai martaba, in rai ya ɓaci hankali kar ya gushe. Don Allah ka maida aurenka da Hajiya Sa'a, ka kuma yafe wa Shirim. Kuskure dai an riga da an yi. Sannan ni dai zan tsare Shirim har sai an ga Basma, don alƙawari na ɗauka akan haka." Dadi ya ce, "Ne dai duk kowa ya yi haƙuri a sulhunta. Saura aure dai ya riga da ya yi, don haka sai mu jira dawowar Basma. In ta ce za ta zauna da mijinta shi kenan, in kuma ta ce ba za ta zauna da shi ba, to ba mai yi mata dole." Kuka Momi take wiwi ta ce, "Ni dai ku aje duk wannan bayanin, ku tashi ku nemo min Basma, ba zan jure rashin ta ba." Kuka Shirim yake tare da sambatu. "Don Allah Basma ki dawo gare ni, wallahi ina son ki, ba zan jure rashin ki ba. Basma, na yi miki kuskure, ki yafe min." Su Mina ne suka harare shi cike da jin haushinsa. Yaya Adam ya daka masa tsawa, "Dalla yi mana shiru mutumin banza. Haka kawai ka tada zaune tsaye, ana zaman lafiya. Duk abin da ka ɗauko insha Allah kanka zai tsaya, kuma babu abin da zai taɓa zumuncinmu." Aryan ya miƙe tsaye, fuskarsa a tamke cike da damuwa. Bai ce wa kowa komai ba, ya nemi fita daga falon. Yaya Ahmad ya ce, "Aryan, ina za ka? Ka tsaya mana." Waigowa ya yi, idonsa na fidda ƙwalla. Ya buɗe baki zai yi magana, sai kawai ya ji wani abu ya tokare masa ƙirjinsa. Jiri ne ya ɗibe shi, sai ya faɗi ƙasa da ƙarfi. Da gudu Yaya Ahmad ya isa wurinsa. Dija ce ta saki wani ƙara ta ce, "Yaya Aryan." Cike da firgici duk suka isa wurinsa. Cikin tashin hankali suka wuce da shi asibiti. Bayan sun kai shi asibiti, likita ya duba shi, ya tabbatar musu da damuwa ce ta haifar masa da suma, amma yanzu ya farfaɗo. Ya yi masa alluran bacci domin ƙwaƙwalwarsa ya huta. Zuwa anjima in ya farka, komai zai yi daidai insha Allah. Bayanin da likita ya yi wa su Yaya Ahmad kenan, sai ya wuce. Zama suka yi suna ta zancen zuci. Yaya Ahmad, Yaya Naufal da kuma Yaya Jamal su ne suka kawo shi asibiti. A can gidan kuma sun ƙara shiga damuwa fiye da damuwar rashin Basma. Dadi ya shiga tunanin ina ya san Aryan. Lallai fuskarsa ta yi masa kama da wanda ya sani da daɗewa, amma ya kasa tuna komai. Komai. Matsantawa da ya yi wa kansa da tunani ne ya haifar masa da ciwon kai. Dole ya yakice abin a ransa don gudun matsala. Awa 2 Yaya Aryan ya farka, sai dai bai iya furta ko da kalma ɗaya ba.
Idanunsa sun masa nauyi, da ƙyar yake iya buɗe ido. A hankali ya rufe. Hawaye mai zafi ya gangaro masa a gefen idonsa. Yaya Ahmad ya matsa kusa da gadon, cikin sanyin murya da tausassar zuciya ya ce, "Aryan, ka yi haƙuri. Dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Don Allah ka sanya wa zuciyanka salama. Insha Allah komai zai yi daidai. Ka riƙa addu'a a zuciyanka, za ka samu sassauci. Yawan damuwa bai da amfani, domin zai riƙa cutar da lafiyanka." A hankali ya buɗe idonsa, ya buɗe baki zai yi magana, amma ya kasa. Yaya Ahmad ne ya dakatar da shi, ya ɗaga masa hannu ya ce, "Kar ka furta komai. Ni dai ka yi amfani da shawaran da na baka." Haka suka ci gaba da zama a asibitin. Sai yamma likita ya sallame su. Suka wuce da shi gida tare da magungunansa. Suka gaishe da Umma, kanin suka yi musu sallama. Umma ta kawo masa abinci, faten Irish da naman kaza a ciki. Da ƙyar ya ci kaɗan, kanin ta zauna kusa da shi, ta dafa kafaɗansa ta ce, "Aryan, ya kake abu kamar ba tsatson musulmai ba? Ban ji daɗin yadda kake nuna rashin tawakkali da kake yi ba. Ko da na san zuciya ba ta da ƙashi. Daman dalilin dawowarka kenan, ka zo ka ga abin da baƙin ciki. Amma haka Allah ya rubuta. Ni dai ina ƙara jan kunnenka, ka cire Basma a ranka, ka yi tawakkali da lamarin Allah yanda ya zo maka. Basma dai da auren wani a kanta, don haka ka cire ta a rayuwanka, in dai ba so kake ka sanya wa kanka wani ciwon ba. A kullum ina maka addu'a, Allah ya baka mata ta gari mai tsoron Allah." Aryan runguma Imma yayi, ya soma kuka wiwi. Ya ce, "Umma, ina ƙoƙarin cire ta a rayuwata. Abin da na ji ne ya ɗaga min hankali. Yanda Shirem ya azabtar min da Basma, ya yi mata mugun riƙo. Umma, ba zan samu natsuwa ba har sai Basma ta dawo cikin ƙoshin lafiya, ta ci gaba da rayuwar farin ciki kamar kowa yanda kowa yake yi. Don Allah ki yafe min Umma na. Son Basma a jini na yake. Cire ta a zuciyata abu ne mai wahala. Sai dai na miki alƙawarin kiyayewa akan hakan." Umma ta kwantar da kansa bisa cinyarta, ta shiga lallashinsa har sai da yayi shiru yana ajiyar zuciya. Makka, Basma ta sauka lafiya, ta kama ɗaki a hotel da ke kusa da harami. Wanka ta yi ta kwanta domin ta huta. Tunanin rayuwarta take yi. Haka nan ta ji gabanta na faɗuwa. Aryan ne ya faɗo mata a rai. Hoton fuskarta ke masa yawo a cikin ƙwaƙwalwar idonta. Hawaye ne ya soma zarya a idonta. Bata hana su zuba ba, domin hakan ne zai sa ta ji sanyi a ranta. Ta kai kusan rabin awa a cikin wannan yanayin. Daga bisani ta miƙe ta yi shirin fita ta wuce cikin masallaci. Najeriya, an samu bayanai akan Basma ta shiga jirgin ƙasar Ethiopia sakamakon binciken da aka yi a airport. Haka Abba ya tura wasu domin duba ta a can ƙasar na Ethiopia. Abba ya sanya an sakaye Shirem a cikin wani ɗaki da ke cikin gidansa. Za a ba shi abinci da komai na buƙata. Fita ne kawai ba zai yi ba, don har masu tsaronsa aka aje masa, har sai an ga Basma. Basma Safina duniya ta yi mata ƙunci, kuma gaba ɗaya dangin su Shirem sun ƙi amincewa da ita. Dole ya sa ta yi ɗamarar komawa gidansu Adamawa da tsohon cikinta gwanin ban tausayi. Dadi da Abba sun shawo kan Mai Martaba da ƙyar akan ya maida aurensa da Mami. Ba don ya so ba ya maida ta ɗakinta. Duk sun koma gida. An ci gaba da addu'a Allah ya bayyana Basma. Masu bincike sun yi iya ƙoƙarinsu wajen binciko Basma, amma babu nasara. Ƙarshe haƙura suka yi, suka dawo Najeriya. Hankalin su Mami ya yi matuƙar tashi. Lamarin ya ƙara dagula musu. Addu'a suke kawai da sadaka domin Allah ya bayyana ta. Bayan wata guda, Safina ta haihu 'ya mace. Babu abin da ta samu daga dangin mijinta. Iyayenta su suka yi komai. Ko da ta kira Shirem ta sanar masa, ya yi murna sosai, sai dai ba halin zuwa. Ya kira maminsa ya gaya mata, amma ba halin zuwa ita ma, saboda tana bisa hukuncin Mai Martaba. Ranar suna, yarinya ta ci sunan Kausar. Kowa ya ci gaba da harkokinsa, sai dai damuwa yana ƙarƙashin zuciyarsu na rashin sanin inda Basma take. Yaya Ahmad ya yi iya ƙoƙarinsa ganin an samu labarin ganinta, amma abu ya ci tura. Momi ciwo riris ya kama ta, duk ta yi baƙi ta lalace. Ta ɓangaren Shirem kuwa, ya zama tamkar zautacce, ba yi da magana sai na Basma. Shi dai burinsa ta dawo ya nemi gafaranta, su ci gaba da zaman aurensu. Makka, Basma ta murmure ta ƙara kyau, ta samu natsuwa sosai, sai dai zuciyarta ya ƙi karaya da ta koma gida. Gani take har zuwa lokacin su Abba ba su saduda ba. Tausayin Momi take da kuma Yaya Ahmad. Sai Yaya Aryan, ta san tabbas Ne wanda suka fi kowa damuwa akan rashinta. Kayanta ta haɗa ta nufi Madina. Ta haɗu da wata mata 'yar ƙasar Najeriya tana aure a nan Madina da mijinta. Hajiya Kaltum ita ce ta bata masauki a gidanta. Kullum a masallacin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam take yini. Sai dare take komawa makwancinta. Tana ibada sosai kuma zuciyarta ta samu kyakkyawan natsuwa. Wani lokacin sai ta ji kamar ta dawo Najeriya. Wani ɓangare na zuciyarta ke gargaɗinta akan ta ƙara haƙuri da sauran lokaci. Bayan wata guda, ƙasar Indiya, Yaya Aryan ya koma ya ci gaba da karatunsa. Sauran masa wata guda ya dawo, gaba ɗaya hankalinsa yana Najeriya. Kullum cikin tambaya yake ko an ga Basma, amsa dai ɗaya ne, ba a ganta ba. Jidda ta matsa wa Yaya Aryan, amma duk da haka bata samu yanda take so ba. Ƙarshe ta yi fushi ta daina kula shi. Najeriya, Khadija ta sulluɓo ɗanta namiji kyakkyawa mai kama da Yaya Ahmad. Gida ya cika da 'yan barka. Wannan haihuwar sai ya rage masa raɗaɗin rashin ganin Basma. Kwana 2 da haihuwar Khadija, Lima ita ma ta haihu. Sun samu ɗiya mace. Nan hidima ya ƙaru. Lima gaba ɗaya aka ɗauko ta sai Abuja. Kaka Ma'u ita ce mai yi musu wanka ita da Dija. Farin ciki baya misaltuwa a wannan familin. Yanzu Mina ce ta yi saura. Haɗa taron suna suka yi. Suka ƙara kwana 2 na sunan Dija aka haɗa da Lima. Yaron Yaya Ahmad ya ci sunan Abba Muktar, suna kiransa da Walid. Sai yarinyar Yaya Jamal sunan Ummi ta ci, Sadiya, suna kiranta da Walida. An yi taron suna an watse cikin farin ciki. Madina, Basma tana Madina ta yi sabo sosai da Hajiya Kultum. Hajiya Kaltum 'yar Maiduguri ce, kasuwanci mijinta ya dawo da shi Madina. Yaran su biyu, Nana da Amir. Basma ta fara shirye-shiryen komawa Makka. Hajiya Kaltum ta shiga gyara Basma sosai, dirka da su gyaran jiki ta yi mata. Basma ta ƙara kyau sosai. Duk tunanin Hajiya Kaltum, Basma komawa Najeriya za ta yi, shi yasa take gyara ta, saboda ta sanar mata tana da aure. Ranar da za ta tafi ta ba ta sauran haɗin magani har da tsaraba. Sannan suka amshi lambar juna suka yi sallama cike da kewar juna. Basma ta koma Jidda, hankalinta ya koma gida. Zulumi da fargaba ya cika ta akan son ganin ya makomar aurenta yake. Da haka ta ce bari ta ƙara kwanaki ta cike wata 3 kafin ta koma Najeriya. Bayan wata guda, Mina ta haihu 'ya mace kyakkyawa mai kama da ita. Farin ciki ba a magana a gunsu. 'Yan barka suna ta zuwa. Su Lima da Jidda kuma ana ta wankan jego. Gidan ya ƙara cika da mutane. Mina, Lima, Dija duk suna zaune suna hira. Mina ta ce, Allah sarki Queen Basma, wallahi in na tuna life ɗin da muka yi a baya har kuka nake, saboda missing Basma da na yi. Gashi yanzu duk mun haihu, ita ko nata auren bata ji daɗinsa ba, kuma duk ta fi mu kamun kai. Amma Allah sai ya jarabce ta, ga gata da komai, amma bai mata maganin matsalanta ba. Lima ta ce, bari kawai bestie, ai missing ma ba a magana. Na so a ce duk wannan shagalin tana nan ake yi. Wallahi Yaya Shirin ba ƙaramin azzalumi ba ne. Bana fatan Basma ta ci gaba da zaman aure da shi. Dija ta ce, gaskiya ne, amma ni kam ina ganin son Basma a idon Shirin fa. Kawai yayi rashin hankali ne akan lamari. Kuma Basma tana da sauƙin kai. Musguna mata da yayi ne yasa ta yi masa haka. Lima ta ce, kun ga dai Yaya Shirin ɗan uwana ne, ubanmu ɗaya da shi. Amma wallahi ko da yana son Basma, ni sai na zuga ta kar ta koma gidansa don ba su dace ba. Nan dai suka ci gaba da tattaunawarsu. Yaya Aryan ya sauka a jirgi direct ya wuce gida. Ya samu Umma ta yi masa barka da zuwa. Abinci ya ci, kanan ya wuce ya watsa ruwa. Ƙananan kaya ya sanya. Ya fito ya ce ma Umma ya tafi gidan Abba. Zai je ya ga yaron Dija. Umma ta ce a dawo lafiya, ka gaida mutanen gidan. Yana isa ya wuce fat ɗin Abba suka gaisa. Kanan ya je fat ɗin Ammi, nan ya samu Momi duk suka gaisa. Sai ya wuce fat ɗin Dija. Ya ga Walid sun gaisa sosai na zumunci. Dija sai murna take da ganin Yaya Aryan. Nan ta raka shi fat ɗin Yaya Naufal ya ga baby. Daga nan ya wuce fat ɗin Kaka Ma'u. Ya ga baby Walida yarinyar Lima. Suka gaisa sai ya yi musu sallama ya wuce. Haka nan yau ya ji nishaɗin son zuwa wurin shaƙatawa. Yana tafiya a mota a hankali, sanyin AC na ratsa shi. Waƙar Sudan ya sanya, sautin na duka a hankali, a haka har ya isa wurin. Basma ta sauka a jirgi da misalin ƙarfe 5 na yamma. Iska mai sanyi ya shiga ratsa ta. Gaba ɗaya zuciyarta ta cika da tunanin Yaya Aryan. Burinta bai wuce ta yi tozali da shi ba, ta.
Taxi ta ɗauka drop, ta sanya kayanta a ciki. Ta shiga ta zauna. Lumshe ido ta yi, ta ji tana buƙatar zuwa wurin shaƙatawa kafin ta isa gida. Har sun ɗauki hanyar da zai sada ta da gida, sai ta sanya mai motan ya sauya akalan motar da ya fara kai ta wurin shaƙatawa. Suna kaiwa ta ce wa mai mota, "Don Allah ka ɗan jira ina zuwa." Ya ce, "To Hajiya, sai kin fito." Suna kaiwa ta ce wa mai mota, "Don Allah ka ɗan jira ni ina zuwa." Ya ce, "To Hajiya, sai kin fito." Ta shiga cikin wurin a nutse har sai da ta kai inda suka saba zama da Yaya Aryan. Ta samu guri ta zauna. Rintsa ido ta yi ta shaƙi iskan da ke gurin. Nan take ta ji ƙamshin turaren da ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Waige-waige ta soma yi, amma babu alamansa. Ta ɓangaren Aryan, yana zaune ta bayan inda Basma ke zaune nesa da ita. Ya ɗaga kansa sama ya rufe idonsa. Da alama ya shiga yin tunani mai zurfi. Basma tashi ta yi tana bin inda ƙamshin turaren ke fitowa, har ta hango Aryan zaune a gun. Murza idonta ta yi sosai ta buɗe, ta kafa masa ido. Ta tabbatar Yaya Aryan ɗinta ne. Murmushi ta saki sai ta gyara tsayuwa. Ta ɓoye a bayan wata bishiya tana kallon sa. Kamar an ce ya farka daga dogon tunanin da yake ciki. Haka ya farka yana waige-waige. Jikinsa ya bashi ana kallon sa. Amma sai ya miƙe ya ɗan yi tafiya kaɗan, sai ya dawo ya zauna. Iska ke kaɗawa sosai a gun. Iskan ya gauraye ƙamshin turarensu ya bayar da wani ƙamshi mai daɗi. Lumshe ido Yaya Aryan yayi ya buɗe. Basma sai murmushi take yi. Zuciyarta ya wanke tas, ba sauran damuwa. Yaya Aryan ya ƙurawa wurin bishiyar ido, yana nazarin ta nan ne ake kallon sa. To waye a gun? Ya shiga tambayan kansa. Miƙewa yayi ya doshi bishiyar. Basma na ganin ya tunkaro wurin, sai ta juya da sauri ta ɓoye a bayan wasu fulawoyi. Ko da ya zo gurin, wayan ba kowa. Mamaki ya kama shi, ya ce a ransa, ko dai Basma ke min gizo kamar yadda ta saba mun? Murmushi ya yi sai ya juya zai tafi. Da sauri Basma ta fito daga maɓoyarta. Aryan ya ji an ce, "Yaya Aryan." A razane ya tsaya cak, ya kasa motsi mai ƙarfi, balle ya iya juyawa. Ya shiga tambayan kansa, mafarki nake ko gaske ne? Domin ya ji muryar da ba zai taɓa mantawa da ita ba. A hankali ya juyo ya fuskance ta. Ido cikin ido suke kallon juna har na tsawon minti 5. Yaya Aryan ya katse kallo tare da sauke ajiyar zuciya a hankali. Fuskansa babu yabo babu fallasa. Bai furta mata komai ba, ya juya zai ci gaba da tafiya. Cikin sauri ta sha gabansa ta ce, "Haba Yaya Aryan, ya zaka wuce baka ce min komai ba? Yanzu na sauka a jirgi, dawowa ta kenan. Ko gida ban je ba. Na ji sha'awar zuwa wurin nan. Zuciyata ce ta jawo ni, ashe kai ne zan gani. Don Allah ka ce wani abu, ko baka farin ciki da ganina ne?" Sai ta ƙarashe maganar cikin shagwaɓa. Kallonta yayi sama da ƙasa, sai ya yatsuna fuska ya ce, "Ke wace ce? Ban gane ki ba fa." Dam Basma ta ji zuciyarta ta buga. Ta ce cikin tsoro da saƙewar murya, "Haba Yaya Aryan, ni ce baka gane ba? Basma ce fa." Ya ɗaura fuska ya ce, "Malama, ki yi haƙuri, ni ban gane ki ba. Za ki iya tafiya." Ai Basma cikinta ne ta ji ya murɗa. Ta yi sauri ta dafe tana ambaton Allah. Kuka ta ɓarke da shi mai ƙarfi. Cikin kuka ta ce, "Haba Yaya Aryan, don Allah kar ka azabtar da zuciyata. Ya za ka ce baka gane ni ba?" Juyawa ya ci gaba da tafiya bai bata amsa ba. Sakamakon hawaye da ya cika masa ido, ya yi gaba abinsa ko waiwayenta bai yi ba. Cikin kiɗima Basma ta bar gurin da gudu. Mutane sai kallonta suke yi. Mota ta shiga tana kuka. Da ƙyar ta iya lallashin kanta, ta ce wa direba ya wuce da ita. Duk abin da take yi a kan idon Yaya Aryan. Da sauri ya shiga mota ya bi bayansu, domin ya tabbatar da gida za ta wuce, kar ta kuma wucewa wani gurin. A hankali yake bin bayansu, hawaye na bin idonsa. Karatun Alƙur'ani ya sanya yana bin karatun a hankali. Basma abin duniya ya dame ta. Gaba ɗaya farin cikin da ta dawo da shi ya gushe. A haka suka isa gida, ta sauka ta biya mai taxi. Trolley ta ja, tun daga bakin gate security suka fara mamakin ganinta. Gaishe ta suke tana ɗaga musu hannu. Yaya Aryan tunda ya tabbatar gida ta shiga, sai ya wuce gida cike da damuwa. Zancen zuci ya shiga yi. Na san yau na ɓata wa Basma rai, amma hakan da na yi shine daidai, don bai kamata na nuna wani abu ba saboda da auren wani a kanki Basma. Ma'aikatan gidan suka rugo da gudu suna ƙoƙarin amsar trolley-ta. Ɗaga musu hannu ta yi sai duk suka matsa. Ta ci gaba da tafiya jiki a mace. Ta isa tsakiyar gidan sai ta tsaya ƙam tana kallon wani part. Ya kamata ta fara zuwa. Tana tsaye tana nazari da tunanin ina za ta nufa. Sai.
Sai ga Yaya Ahmad sun jero da Khadija tana riƙe da Walid a hannunta. Tsayawa tsak suka yi suna kallon Basma daga nesa. Yaya Ahmad ya murza idonsa ya buɗe su sosai don ya tabbatar da ita ɗin ce. Dija ta ce, "Yaya Ahmad, ko ka ga abin da na gani?" Cike da mamaki ya ce, "Na gani Dija, ni ma na so tambayar ki. Gani nake kamar gizo take mun." Da sassarfa Yaya Ahmad ya isa wurinta. Tana ganin shi ta saki kuka mai cin rai ta faɗa jikinsa. Yaya Ahmad ya rungume ta cike da farin ciki. Ya ɗago fuskar ta ya ce, "Basma, da gaske ke ce kin dawo gare mu? Don Allah kar ki sake tafiya ki bar mu." Ɗaga ta yayi sama yayi juyi da ita sai ya dire ta. Hannunta ya kama suka wuce fat ɗin Momi. Dija rufe musu baya ta yi cike da murna. Suna shiga fat ɗin Momi suna tare da Ami. Sai Lima da take zaune tana ba ma Walid nono. Da gudu Yaya Ahmad ya shiga yana jan Basma sai da suka je gaban Momi suka tsaya suna haki. Ya ce cikin murna, "Momi, ga Basman ki ta dawo." Momi miƙewa ta yi ta rungume ta sai ta shiga kukan farin ciki. Ai cikin ƙanƙanin lokaci kowa na gidan ya hallara falon Momi don ganin Basma. Murna da farin ciki ba a magana. Tun daga bakin gate zaka jiyo hayaniyarsu. Anty Husna a sittin ta doko motanta ta zo gidan. Fat ɗin Momi ta nufa. Aka ci gaba da murna da ita. Sun kira dangi a waya an sanar musu da abin farin ciki. Abba baya ƙasar, yana ƙasar Rusiya. Yaya Ahmad ne ya kira shi ya sanar mishi da abin farin ciki. Abba ya yi murna, ya ce ya ba ma Basmar waya su yi magana. Basma ta amsa wayar suka gaisa. Abba ya ce, "Basma ta, da fatan kin dawo lafiya, babu wata matsala ko?" Murmushi ta yi ta ce, "Abba na, lafiya lau." Ya ce, "Basma, Allah ya miki albarka. Insha Allah nan da mako guda zan dawo. Zan shirya miki kayataccen lifaya don murnar dawowarki. Bana so ki fita ko nan da ƙofar gate. Kuma ki gaya wa Ahmad duk abin da kike so ya siya miki. In ma kina son fita, Ahmad ya kai ki inda kike so ko Naufal." Cikin jin daɗi ta ce, "To Abba na, Allah ya dawo mana da kai lafiya." Ya amsa da amin. Sai ta ba ma Yaya Ahmad wayar. Abba ya ce ya sanya shi a handsfree. Ya sanya shi, kowa na sauraron. Abba ya ce, "Jan kunne zan yi wa kowa, kar a kuskura a ɓata wa Basma rai. A ririta min ita har na dawo. Duk wanda ya yi ƙoƙarin ɓata mata rai, jikinsa zai gaya masa. Kuma in na dawo sai na saɓa wa mutum." Duka suka kwashe da dariya. Daga nan sai ya kashe wayar. Basma bata samu kanta ba sai dare. Kowa so yake ya zauna da ita su yi hira. Hakan ya sa ta farin ciki sosai. Sai dai a ƙasan zuciyarta tana cike da damuwa akan abin da Yaya Aryan ya mata. Bayan ta yi wanka, ta yi shirin bacci ta kwanta a kan lallausan gadonta. Kaka ce ta shigo ta ce, "Tashi, zo mu je sashi na ki yi barci a can." Basma cikin shagwaɓa ta ce, "Haba kaka, wallahi na gaji, ki bar ni na yi bacci na a nan." "Na ƙi in bar ki ɗin, tashi maza mu tafi." Haka ta miƙe tana zumbura baki suka fito. Suka yi wa Momi sallama suka wuce fat ɗin Kaka Ma'u. Suna shiga ta wuce ɗakin kaka ta faɗa gadonta. Kaka ta ce, "Ki min a hankali, kar ki karya min gado fa, don mijinki ba iya biya zai yi ba." Basma ta ɓata rai ta ce, "Ni an ce miki ina da miji ne?" Dariya kaka ta yi, ta zauna gefen gadon. Ta jawo ta ta ɗaura kanta bisa cinyarta ta ce, "Basma, na ji duk abin da ya faru. Tun farko da sun ji shawarata, da ba su haɗa auren nan ba, tunda ba ki so. Yanzu gaya min, kina so ki koma ɗakin mijinki ko a raba auren?" Hawaye ne ya gangaro mata a ido, a ranta ta ce, "Wanda nake so ma ya ce bai san ni ba, to me amfanin raba auren?" Kaka ta katse ta ta ce, "Ki bani amsa, kin yi shiru kina kuka. Babu fa mai miki dole akan zamanki da shi. Wannan tsakanina da ke ne." Basma ta nisa tare da share hawayenta ta ce, "Kaka, ni ba ma na faɗa abin da ke faruwa ne tsakanina da Yaya Shirem saboda kowa ya san rayuwar da nake a gidansa, ba wai don a raba aurenmu ba. Kuma kaka, Yaya Shirem sharrin zina ya min, shi yasa ni ma na fasa komai. Don haka zaman aurena yana hannunku, sai abin da kuka ce." Tana gama faɗan hakan ta rushe da kuka, ta ɗauke kanta akan cinyar kaka, ta mirgina ta gyara kwanciya tana shashsheƙan kuka. Kaka ta yi murmushi ta ce, "Ni kam Basma ban ga abin kuka a nan ba. Sannan ina baki shawara ki yi addu'a da neman zaɓin Allah akan zamanki da Shirem." Basma bata tanka mata ba, ta share hawayenta ta ce a ranta, "Ai a kullum cikin addu'a nake, mafita kawai Allah zai fidda min." Da tunani barkatai bacci ya ɗauke ta. Washe gari Basma na dining tana karyawa sai ga sallaman Yaya Shirem ya shigo. Ɗaura fuska ta yi, ko kallon inda yake bata yi ba. Har ya ƙaraso kusa da ita, ya ja kujera ya zauna.
Yana kallon ta kamar sabon maye, sai hiɗiye yawu yake yi. Basma ta ƙara mishi kyau, ta ɗan yi ƙiba kamar ba Basman shi ba. Cikin sanyin murya ya ce, "Basma, ina kwana? Kin dawo lafiya?" Ɗago kai ta yi ta kalle shi, kanin ta ci gaba da cin abincinta. Bata furta masa komai ba. Ciza leɓensa yayi ya ce, "Basma, don Allah ki yafe min da duk abin da na miki. Don Allah ki ƙara bani dama domin na gyara kuskuren da na aikata miki. Basma, wallahi ina son ki. Kar ki yarda a raba aurenmu, please my baby love." Hararan shi ta yi ta miƙe tare da jan tsaki ta bar wurin. Cikin zafin nama ya bi bayanta ya kama mata hannu. Cikin ɓacin rai ta juyo ta wanke shi da mari. Ta ce cikin faɗa, "Kar ka kuskura ƙazamin hannunka ya kuma taɓa fatar jikina. Na tsane ka Yaya Shirem, bana son ganin ka." Tana gama faɗan hakan ta yi gaba abinta tana juya duk sassan jikinta. Duk wannan abun ya faru akan idon Kaka Ma'u. Ya yi ƙoƙarin bin bayanta, Kaka ta dakatar da shi ta ce, "Kai Shirem, bani son shirme. Ka san dai Basma ba za ta saurare ka ba yanzu. Don haka ka bari ta huce in dai kana so ta koma gidanka." Zuwa yayi ya durƙusa gaban Kaka ya ce yana hawaye, "Hajiya, don Allah ki taimaka min, ki sa baki Basma ta koma ɗakinta. Na yi alƙawari zan gyara kuskure na." Kaka ta dafa kansa ta ce, "Ka je, zan yi ƙoƙari a kai. Sannan ka yi addu'a sosai akan in komawarta alkhairi ne, Allah ya tabbatar, in kuma akasin haka ne, to Allah ya zaɓa muku mafi alkhairi." Haka Shirem ya fita, zuciyarsa na masa zugi da raɗaɗi akan Basma. Basma, Mina, Lima, Dija suna zaune a ɗakin Dija gaba ɗaya. Hira suke yi na yaushe rabo. Mina ta ce, "Basma, baki ba mu labarin ina kika je ba." Basma ta yi dariya ta soma ba su labarin zuwan ta ƙasar Ethiopia da kuma zuwan ta Makka. Har ta ƙara ba su labarin. Lima ta ce, "Lallai kin yi ƙoƙari. Da fatan dai kin yi addu'a Allah ya raba aurenki da Shirem a Makka. Don wallahi bana fatan ki ci gaba da zaman aure da shi." Dija ta ce, "In kuma shine alkhairin fa?" Mina ta harare ta ta ce, "Haba Dija, kamar baki taya yayanki Aryan kishi? Kin san dai shine muradin Basma." Basma ta yamutsa fuska ta ce, "Waye kuma Aryan?" A razane duk suka juyo suna kallon ta. Ta ci gaba da cewa, "Ai ni ba Aryan a duniya ta yanzu, dan ban san shi ba ma." Lima ta kwashe da dariya ta ce, "Wallahi ƙarya kike yi malama, ga son sa ina gani a cikin ƙwayar idonki, kina wani zancen baki san shi ba." Dija murmushi ta yi ta ce, "Antina, me yayana ya miki ne haka?" Hararansu ta yi ta ce, "Ban sani ba, kawai dai ban gane wanda kuke magana ba." Murmushi suka yi, Dija ta ce a ranta, yanzu haka akwai abin da ya mata. To, ina ma suka haɗu da har za su yi faɗa? Lallai dai akwai wani abu a ƙasa. Nan suka ci gaba da hira. Basma dai ita kaɗai ta sanya take ji a ranta game da Yaya Aryan. Har yau son sa bai ragu ba a zuciyarta, ƙaruwa ma yake yi. Tana azabtar da zuciyarta akan dole sai ta daina tunanin shi, amma ta gaza yin hakan. Bayan kwana 5, yau kwana 5 kenan da dawowar Basma. Gida ya cika da ƴan uwa ana hidimar sunan Mina. Yarinya ta ci sunan Fatima sunan Ammi, suna kiranta da Najwa. Da yamma aka shirya waliman suna. Family an hallara gaba ɗaya a cikin gidan. Daga can baya an sanya tamfol da fararen kujeru, ga kuma tebul a tsakiya. An yi wa wurin decoration. Iyaye mata da yaransu maza da mata sun hallara a wurin. Iyayensu maza ne ba sa wurin. Hatta Umma ta zo da Yaya Aryan. Sun sha kwalliya, sai ƙamshin turare ke tashi. Basma ta sha kwalliya, riga da siket ta sanya. Riga da siket ta sa na leshi. Mai jawabi ya soma jawabi, nan fa aka soma ciye-ciye, ga sauti na tashi. Basma ce ta fara buɗe wurin da rawa cike da salo don burge masu kallo. Duk wannan abin da take yi bata san Aryan na wurin ba. Shirem ya tashi ya fara mata mannin kuɗi. Nan fa wurin ya kaure da ihu. Ganin Shirem a bayanta yana rawa, sai ta juya ta galla masa harara. Ta yi tsaki ta fice daga wurin rawar. Can baya ta je ta samu wuri ta zauna, tana maida numfashi. Wayarta ta ciro ta shiga dubawa kanta selfie. Ɗago kan da za ta yi, ta waiga gefenta, sai karab suka haɗa ido da Yaya Aryan. Murtuke fuska ta yi ta galla masa harara, sai ta kau da kai. Yaya Aryan ya yi murmushi ya ƙura mata ido. Gaba ɗaya ji ta yi ta takura a gurin. Miƙewa ta yi za ta bar wurin. Garin sauri takalminta ya turguɗe, saura ƙiris ta faɗi. Da sauri Yaya Aryan ya ce, "Subhanallah." Juyowa ta yi, idonta ya ciko da ƙwalla. Ta kalle shi tana yamutsa fuska, alamar ta ji zafi. Murmushi ya sakar mata, murguɗa masa baki ta yi ta wuce.
Wannan karon murmushin da yayi har fararen haƙoransa sai da suka bayyana. An yi taro an watse lafiya. Kowa ya je gida lafiya. Basma tana zaune a ɗakin Momi suna hira da Momi. Sai ga Yaya Shirem ya shigo. Ya rusuna ya gaida Momi, kanan ya zauna. Momi ta miƙe ta basu guri. Shiru suka yi na mintuna. Yaya Shirem ya ce, "Basma, dan Allah ki yafe min. Ya kamata ki tausaya min. Ina son ki son da bana yi wa kaina. Ki yafe min, my Basma." Fuskar ta tamau ta ce, "Ina Anty Safina?" Tambayan ya zo mishi a bazata. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.